Bayan kiraye-kiraye da kuma ƙorafi da wasu daga cikin al'ummomin jamhuriyar Nijar suka fara yi kan kasancewar sojojin Amerika a Nijar, za a iya cewa dai hakan ya sa mahukunta sun fara duba wancan al'amari. Duk da yake dai a kwanakin bayan nan za a iya cewa wasu da suka fita suna zanga-zangar lumana a ofishin jakadancin Amerika da ke birnin Niamey. Za a iya cewa hakan ya janyo cece-kuce har ma aka sanar da cewa hukumomi sun tsare waɗannan masu zanga-zanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Da alama dai an shiga wani sabon takun saƙa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Amerika, musamman ma batun jibge wasu sojojin na Amerika a Nijar. Bayan dai da za a iya ce aka raba gari tsakanin Faransa da wato uwar 'yan riƙon tata wato Nijar, inda jamhuriyar ta Nijar dai ta buƙaci jamhuriyar wato ƙasar ta Faransa ta kwashe dukkanin sojojinta kusan 3,500 da suka kasance a jamhuriyar ta Nijar. Bayan kuma kammala wancan wa'adi na kwashe sojojin, 'yan Nijar ɗin na ci gaba da sa ido game da kasancewar wasu sojojin ƙasar waje a jamhuriyar ta Nijar. Kuma a wannan sati za a iya cewa an ga yadda aka fara ƙorafi dangane da kasancewar wasu sojojin Amerika a Nijar. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ta Nijar ƙarƙashin mulkin Tani Abdurrahmani ta sanar da wato raba alaƙarta da Amerikan. Ma'ana dai yanzu haka Nijar ɗin bata aminta da zaman sojojin Amerika ba. Kuma wannan za a iya cewa 'yan ƙasa ne suka sake haska ma wato Nijar ɗin cewa wannan kasancewa da sojojin Amerika ke yi a ƙasar ta Nijar tamkar wata barazana ce ga yarjejeniya ko kuma ga kasancewar yadda Nijar ɗin ke neman wato samun 'yancin kanta. Yanzu haka dai za a iya cewa jamhuriyar ta Nijar ta raba alaƙa da Amerika bayan raba alaƙarta da wato sojojin wato a Faransa. Yanzu haka kuma Janar Tani Abdurrahmani ya taya Putin murna kamar yadda muka kawo muku rahoto. Bayan da Putin ɗin ya samu kaso 80 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a ƙasar. Za a iya cewa ya zuwa yanzu dai Putin ɗin shi zai ci gaba da jagorancin ƙasar. Ƙasar dai ta Rasha za a iya cewa na da ƙarfin iko musamman ma ta fuskar tsaro da kuma wato nau'e-nau'en kayayyakin aiki wanda suka shafi sojoji ke buƙata. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ƙasar duniya da dama, ma'ana ƙasashen duniya, ke shakkar afka ma ƙasar ta Rasha. A wannan dai ƙadami za a iya cewa jamhuriyar Nijar na ci gaba da nuna ma duniya tana neman yin dogaro da kanta ne, ba dole sai ta yi ta'allaki da wasu sojojin da ke ƙasashen waje ba.